Wahala ne idan na ga za a ja ni zuwa ga son zuciya. Amma idan abin da yake na manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, abin da yake na sunnar annabi ne, to fa ni ne a sahun gaba, ni ne ma zan koyar. Shehu Barhama ta babban sakataren sa yake cewa ban taba gani ya ce ayi abu ba face na san tuntuni ya daɗe da yin haka, ya daɗe ya zama jinin jikinsa ne ma aikata wannan abu. Haka zalika idan ka juyo ka dubi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko rayuwar manzon Allah da iyalinsa, zaka ga yadda yake koyan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Mafi alkhairin ku shine wanda ya kyautata wa iyalinsa. To ni ko na fi ku alkhairi domin na fi ku kyautata wa iyalina. Wata rana mun je maulidi da Sayyida Bilqis radiyallahu anha ƙasar Ondo State. Sai mutane suka biyo ta masauki, mazaje da mataye, suka ce sai da abin da muke buƙata shine mun koshi da jin tarihan Shehu da littafan Shehu, muna so ki ba mu labarin Shehu a mu'amalarsa da iyalansa. Ta shiru ta ce to abin da nake son gaya muku a nan shine idan fa har zan gaya muku mu'amalar Shehu da iyalinsa, to wa'annan matayen naku inda mace tana sakin miji za su sake ku ne, su ce ba ku kwaikwayon shugaban naku. Ta ce ban ita idan ta bai taɓa ganin halitta da yake da sauƙin kai a gidansa ba kamar yadda Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake da wannan sauƙi. Ba shi da kofi nashi a ce wannan kofi ne na mai gida, babu wannan. Ta ce kuma ba shi da kwano nashi, wannan kwano ne na mai gida, baki ɗayan mu muna zagaye ne da shi muna cin abinci. Ta ce abin da zai baka mamaki a nan shine idan ya dube ka ya ga cewa baka cin abinci sai ya ringa turo maka abincin gabanka. Idan ya kawo hannu zai sha ruwa, ya ga ka kai hannu sai ya ɗauki hannun, sai ya ɗauki ruwan shi sai ya zuba maka. Kai ka sha, in ka sha ka ƙoshi shi sai ya biyo daga baya ya sha wannan ruwan. Ta ce ya yi tafiya wata rana, ni kuma kafin ya dawo sai na gyara ɗakina na yi sabon fenti. Ranar da ya zo ya shigo ya ga fentin ya yi kyau, ya ce a wannan fenti ya yi kyau, amma ba za ki haɗa ni rigima da Ubangiji ba. Gaya min nawa ke kashe wannan mas'uliya ta ne, gaya min nawa kika kashe ni in biya ki. Ta ce na gaya mai abin da ya bani sannan ya ƙara min ma da wani abu akai. Ina muke cikin wannan? Kana ganin ba wai a ɓangaren ibada ba, har ɓangaren mu'amala radiyallahu anhu bai tsaya bai yi ƙasa a gwiwa ba, yana ƙoƙari ya ga yana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tana dai ya ji ya faɗa mana wa yakhdimu lil ahlina yakhsifu na'lahu wa yaqa'u laman wa huwa lisawbi yarqa'u. To gashi nan yadda yake hidima ga iyalansa radiyallahu ta'ala anhu shi ma. Ya ce wata rana mun yi tafiya da shi, baya son ruwan sanyi kwata-kwata a jikinsa, amma yana matuƙar shan ruwan kuma yana kwanciya a waje mai sanyi AC, amma kuma baya iya alwala ko wanka da shi. Sai lokacin sallah ya aka nemi hita, an kawo wani hita ta lalace, ya ce kai a kawo ruwa, aka nemi ruwa aka rasa, sai ruwan da yake firji da wannan ruwan ya alwala. Da ya gama alwala da wannan ruwan ya yi sallah, ta ce ba a yi minti 30 ba ƙafafuwansa duk sun kumbura. Muka ce ai da ka bari. Ya ce a'a ba zan bari ba, kada lokacin sallah ya wuce garin ne a je a ce a je kasuwa a siyo hita kafin ku dawo lokacin muhtari ba, ba laruri ba ake magana. Kada muhtarin sallah ya wuce ban yi alwala ba na yi sallah, shi sa na haƙura na yi alwala da ruwan sanya, kuma na nemi duk abin da ya kamata na yi taimama da shi na rasa. Don haka gwanda ne alwala da ruwan sanya in yi sallah da in bari lokacin muhtari na sallah ya wuce ban yi sallar nan ba. Ina muke mu samari cikin kwaikwayon Shehu radiyallahu ta'ala anhu wajen bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Mun dai ji ya ce idan har ba za mu bi manzon Allah ba, to fa shi in dai muna danganta kanmu da shi, to ya ce mu ba shi babu, babu shi babu. Haka zalika idan muka yi duba zuwa ga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen tausasawa da tausasa lafazi da rashin kunyata mutum, to sai ba za ka ga wannan abun practically ba sai a cikin rayuwar Shehu radiyallahu ta'ala. Ta ce idan aka zo aka nemi fatawa a wajen Shehu radiyallahu anhu, aka ce malam wane ya ce kaza, Kuma ya tabbatar wannan fatawa ta wannan malam wanan ba akan daidai take ba, fatawa ce fasida. Sai ce, ikon Allah, ni da ilimi na bai kai nan ba, amma abin da na sani shine kaza da kaza da kaza. Ba wai ya faɗa ba dan ya kushe wancan, sai ya fara nuna cewa ni ilimi na bai kai wannan ba. Amma yanzu muna cikin duniyar da ba a ganin ka cewa ma kana da ilimi, sai ka tashi kana hujumi ga wa'insu 'yan uwanka musulmai wanda ba a fahimta ku ta saba kawai. Ya ce wata rana a watan maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ga duk wanda ya zo zai baka kuɗin ɗinki, ya baka kayan, ya baka kuɗin abinci da komai. Sai wata mata ta zo ya bata duka wannan abu. Ya ta zo ta roƙi kuɗin mai, man da za ta dafa abinci, ya bata. Ta kuma dawowa ta manta, ta ce a bada kuɗin mai. Maimakon ya hantare ta, kore ta, ce a sai ce oke, wancan kuɗin man an si man ne ya zube ko wai shi yake nema mata, shi yake nema mata uzurin. Ta ce eh, ce to shikenan, a ƙara mata wani kuɗin. Wannan shi yake nuna mana rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda sayyidina Anas bin Malik radiyallahu anhu ya ce, annabi ya aike ni in je in siyo nono. Da na taho kan hanya na ga yara ƴan uwana suna wasa, shikenan ni ma na tsaya ina ta wasa, na manta da aikin annabi. Lokaci ya ja, annabi ya biyo sawuna, yana gani ya ce, Anas, yanzu zaka tafi ko? Na ce mai eh. To a nan shehu da ya zo ta ƙara maimaita abin, ta manta cewa ta tambaya, sai ya ce zubewa ya ko, to a ƙara mata wani kuɗin. Ta ce muna cin abinci da shehu radiyallahu anhu, na ce mishi wai mai isa kake yawan cin zaitun? Ya ce saboda na ji an ce annabi yana son sa, shi yasa ni ma kawai nake so. Da ba na ci, amma daga lokacin da na karanta yana so, sai na ji duk duniya ba abin da nake so sai shi. Ina muke cikin wannan bin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Babu abin da shehu radiyallahu ta'ala anhu ya bari wajen koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wannan abu. A cikin ibada ne ko cikin mu'amala ne, waɗanda suka rayu da shi za su tabbatar da waɗannan abubuwa da muke faɗa. Mu da kuma mu rayu da shi ba, mun karɓi wannan abin daga wajen amintattu waɗanda suke fika a cikin wannan tafiya. To duk wannan taron da muke wannan magana a lokaci yana hararuwa, abin da ya kamata mu fahimta a nan shine ba mujarradin zaman mu a nan mu yi labari kawai ba ne mu tafi. To ba mujarradin zaman mu a nan mu yi labari kawai ba ne mu tashi mu tafi, ko kuma mu shauƙantu da irin wannan maganganu da yadda jagoranmu ya kasance ne. A'a, ba shi ba ne wannan. Babban abin da ya kamace mu shine yaya za mu yi hoɓɓasa mu ga cewa mu ma ɗin nan fa muna koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shine turas, shine gadan da Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ban mana, shine abin da Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ban mana. Wani bawan Allah ya zo wajen Shehu ya ce mai, kai Shehu, ni dai na san Allah yadda dai duk dai da wannan halin nawa, ranar tashi alkiyama dai muna da kai. Ce a'a, wallahi ba ka da ni. Ya ce kamar ya? Ya ce a'a, idan har ka bi manzan Allah, ni ma bin sa nake yi domin ga ta yiwu Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake ni in shiga aljanna. Me yake nuna mana anan shine magana wancan balaraban da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina so in kasance tare da kai a aljanna. Ya ce a inni bi kasance salati. Ya ce to ka taimake da yawan yin sallah. To a nan shehu radiyallahu anhu yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kana so ka kasance tare da ni, to kai ma fa kai koyi da manzon Allah da ni ma koyi nake da shi. Wa'insu mutanen ƙauyuka sun zo wajen sa radiyallahu anhu, shekara 3 suka zo a jere suna zuwa ziyara, sai a zo a ciki cibis shehu baya gari. Da a wani lokaci da suka zo aka yi gamo da katar, shehu yana nan, ya gode musu ya ce shekara 3 kuna zuwa ba kwa samun gani na sai wannan shekara. Ya ce amma abin da ni nake so in gaya muku a nan shine duk wani abin da zan ba zan taɓa taimakon ku da komai ba, ƙarshen taimako na da ku shine in gaya muku, ku kuma ba abin da za ku taimake da shi sai dai ku bi umarnin abin da nake gaya muku. Amma in muddan kuna tare da ni ba za ku bi nawa umarnin ba, to ba yadda za a taimako na ba zai taɓa haƙaƙuwa ba akan ku. Sannan mu sani mu samari na wannan zamani, idan fa har ba za mu bi wannan gwadabe da shehu radiyallahu Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya kakkaban man, ya kora min duk mutanen banza. Dan haka duk mutumin da yake shiga rigar faira yayi abin da yake sabanin abin da failar take kai, to ya sani tuntuni shi Shehu radiyallahu ta'ala anhu annabi ya kora mai wannan mutumin ne. Amma mutumin da ka gan shi wanda ya samu rabo, mai jin tsoron Allah, wanda yake ƙoƙari, mun faɗa a karatun nan na farko farkon maganar nan, yaya Shehu ya gwagwarmaya wajen neman ilimi. To wannan fa shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koro ma Shehu Ibrahim, ya turo mai su. Shehu Baba Lamin yake cewa babu abin da yake bata wa Shehu rai kamar Shehu yake ya ce an ce mai, kai, ai wani ilimin naka na baiwa ne, kai kawai sa masa kaya sama. Sai Shehu ya ce a neman ilimi ne kamar zan mutu, nema ne kamar zan mutu. Na kai matsayin da ina kwana in yi ni cir, ba ni da abin da zan ci, saboda mai ba ni da damar da zan siya abin da zan ci. Ni dai na duka bakwai ina neman ilimi, babana ya ci abin da yake so kenan, ni kuma zan bi shi haka. Duk wannan sunnar da muke faɗa da duk wannan koyi da Maulana Shehu radiyallahu ta'ala anhu yayi ga janibin ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba bai fa samu ya bi wannan ya bi annabi sau da kafan nan sai da ya san menene sunnar. Bi ma'ana idan baka da ilimin, ta yaya za ka gane annabi ya yi kaza har ma kai kwaikwayi da wanda za Allah? Ba zai yiwu ba. To sai muka wayi gari muka tsinci kanmu mu samari mun fi kowa riƙe carbi, mun fi kowa liƙa hoton Shehu radiyallahu anhu a cikin motocinmu da mashinanmu da gidajenmu, amma kuma aikin an ban mu a baya, an mana nisa nisan gaske wajen kwaikwayon Shehu radiyallahu anhu, an mana nisa nisa na gaske. Saboda haka ba mujarradin mu tare a wajen nan zawiyan nan mu faɗa ba, dukkanin mu nan wajen babu wanda ba zai koma gida ba ya iya karantawa akan kansa. A'a, taruwan mu a nan shine mu tunatarwa da kanmu ko mu ga yaya za a yi mu ga cewa ba lalle mun bi shehun nan. Babu babban tashin hankali, in ji Shehu radiyallahu anhu, ya ce kamar ranar da Allah ya ce yawma nad'u kullu unasin bi imamihim. Mutum ya tashi waye gari ya ga cewa baya jagoran da yake tunanin yana ƙarƙashin sa, ya ga cewa ranar tashin alƙiyama nan wannan jagoran ya ce mai, a'a, kai fa ba ka tare da ni ba, cikin mutane na kake ba. Shi ya ce idan ba za ku ba annabi ba, ayan nasu khallul hazla wa fu Muhammadan wa illa, in fa ba za ku ba annabi ba, to ni fa na ba ni ba ku, ya ce. To dole ne mu samari mu komo zuwa ga hankulanmu, mu komo zuwa ga zawiyoyinmu, mu nemi wannan ilimi na shari'an nan, mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan kada mu wayi gari mu tarar cewa Shehu yayi gabas muna yammacin. Allah ya kiyaye mu daga afkuwa cikin wannan babban haɗari. Amma mu sani Shehu radiyallahu anhu shi gabaki ɗaya rayuwarsa ya bi manzon Allah ne sau da ƙafa. Ya ishe mu wannan magana da na faɗa na kabarin, yadda Shehu yake girmama Shehu Tijjani radiyallahu anhu da mahaifinsa. Ya ce a'a, tunda dai ni mahaifina ba shi ne wanda Allah ya aiko min ba, to babu komai, yana nan a matsayin shugabana, yana nan a matsayin malamina, amma ga abin da na ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kabal yake yi, to ni zan ta yin kabal nan har in kuma zuwa ga Allah. Abu biyu Shehu yake nuna mana a nan guda biyu wanda hatsari ne da muke cikinsa. Shine Shehu radiyallahu anhu bai kasance irin mutanen inna wajadna aba ana ala ummatin wa inna ala asarin muqtadun ko muhtadun, cewa kawai yadda muka tashi muka ga ana yi kawai shikenan yan abu ya rima a sha kiɗa ne. A'a. Sannan bai nuna mana kan cewa kai a matsayinka na muridi ba ka da wata hurriya ta ka kanka. Da aka ce ka sallama wa sheyinka kamar matacce a gaban mai wanke shi, ai ba wai kawai an ce sheyinka ba ne, sai da ya fara ce maka waɗannan murabbiyan, khabiran, nasihan, kamilan irfan, imaman saliha. Ashe sai ya cika duka wa'annan ausaf ɗin, sannan zai kasance yana da ahaliyar da za a yi mai irin wancan kwaikwayon. Amma idan bai cika wa'annan sufofin ba, ta yaya kake tunanin za a yi? Sai a yi sai a sai sa maka waye gari muke da wani taklidul a'ma, da daidai da rashin daidai kawai kana ganin su akan daidai ne. Allah ya kiyaye mu, Allah ya dawamar da mu akan wannan turba, Allah ya sa mu yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda jagoran mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu yi koyi da shi. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala Ya ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa ta.